Idan dai masu kallo da saurare kuna bibiye da mu a cikin shirin Gari Ya Waye, mun kawo muku rahoto akan yadda wasu daga cikin matasa ba sa jin maganar iyayensu. To hakan yasa mun garzaya inda muka ji ta bakin ɗaya daga cikin manyan malamai a jihar Kaduna, Sheikh Abdulkarim Hashim, wanda shine babban limamin masallacin Sheikh Dahiru Usman Bauchi da ke unguwar Tudun Wada cikin garin Kaduna. Ga yanda zantawar tamu da babban malamin ya kasance.
Shi iyaye, idan mutum ya lura da yadda aka yi maganar su, Allah Tabaraka wa Ta'ala yana maganar iyaye mafi yawa a wurin da ya maganar shi kan kanshi. Yana cewa abudullaha wa tushriku shi, sai ce wa bil walidaini ihsana. Wato wannan dole ne ɗa idan zai ya ba da haƙƙin Allah cikin haƙoƙan da aka ɗora mutu, akwai haƙƙin iyaye. Allah na ce an shukuru liwal walidayka, yakan haɗa tafiya tare da yadda za a yi mashi da za a yi ma iyaye. Mutum ya sani Allah Tabaraka wa Ta'ala na da ikon da zai kawo halitta haka a zube ba tare da ya sa tsanin wannan kan wannan ba. Da ya ga dama da duk sai mutanen ba tare da an ce ga uwa ga uba ba, amma saboda hikimomi nashi sai sa ɗaya na fitowa ne tsakanin iyaye guda biyu, kuma ya ce a kyautata musu. To kyautata wannan ba wai ka kawo abinci ka basu ko ka kawo kuɗi ka basu ko da ba su ne kaɗai ba, duk abin da ka san kyautatawa ne wajen iyaye, to wannan wajibi ne, bai saba ma shari'a ba, wajibi ne ɗa ya yi su. Kuma yaro, iyaye suna ta ƙoƙari akan su ga ya zama mutumin kirki. Misalin tun da ɗaukar cikin shi zuwa haihuwar shi, mafi wasu iyayen suna ƙoƙari su gyara su ya zama ya tarbiyyantu yadda kowa ya ganshi zai sha'awa ce ina ma dai wannan ɗana ne. Musamman akan sa yaro cikin makaranta, musamman makarantu na addini, don makaranta addini take gyara yaro, har ma manya take gyara su. To farko dai su yara da suke zuwa makaranta, yana yiwuwa kila abinda iyaye suke gaya musu a nan gida ba su ɗauke shi ba, da ka je makaranta ba su ɗauki na makarantar ba. Domin a nan gida uba yakan iya ƙoƙari, uwa takan iya ƙoƙari. Sannan idan an je makaranta, su iyaye da suka tura yaro makaranta an kai su ne inda za a gaya masu ga abun da Allah ya ce tsakanin ɗa da uba, ga abun da Allah ya ce tsakanin ɗa da uwa, musamman tsakanin ɗa da uwa, wannan haƙoƙanin da Allah ya ɗora. To wajibi ne yaro ya ɗauki wannan karatun da ake karanta mashi a cikin zuciyar shi. In ya zo gida, yadda ake tarbiyya nan gida, iyaye su ƙara jin daɗi da ya je makaranta an ƙara ɗora shi kan abun da suka faɗa a nan gida. Idan yana ganin kamar shi yanzu yana da wani abu, saboda ko kila wasu abokai sun gaya mashi wata magana, ko kuma yana kalle-kalle da yake akwai wannan kalle-kalle ya ɓata tarbiyyar waɗansu yara, shi ma ya sani wata rana in Allah mai tsaro zai girma. Idan ya girma yana sa ran zai aure, idan ya aure yana sa ran zai haihu. To idan fa bai tsaya ya bi iyaye shi ya kyauta musu da kyau ba, to idan fa shi ma haihu, in ba sa ba haka yadda ya ma iyayen shi haka za a yi mashi. Domin Allah na cewa wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Wannan wajen ramu ta ko ina ne. Idan ma iyayen shi mummunan al'amari, to da fa ya girma fi 'ya'ya, to shi ma haka za su yi mashi. In ba sa ba haka za su yi. To ya kamata tun da farko ya kyakkyawan hali, ya san iyayen nan nashi lallai matsayinsu a wajen shi ba ƙaramin matsayi ba ne ba. Duk abin da suka ce yi kaza, in zai iya yin kaza din, ba wanda fi ƙarfin shi ba, to ya yi shi da gudu-gudu. Idan ba zai iya ba, ya nemi yafi wasu. Idan kuma suka ce ka bar kaza, lallai abun nan da ce bar kaza, in dai ba wani abu ne zai na shari'a ba suka ce bari, to lallai ya bari. To idan an yi wannan, Allah na cewa an jaza lisanin lisan, idan yake kyakkyawa to shi ma sai ga sakamako kyakkyawa. Amma yara da muke ta kira a gare su, wato su ne abin tausayi. Mafi yawa iyayensu sun kusan tafiya. Idan yaro bai kyakkyawar tarbiyya ba, to zuwa gaba kila yi girma, tun da ya zama nan yana yaro ba na kirki ba, to dai tsufa sai zama ko tsufa ba tsohon kirki ba, to sai ya zama duk duniya sai ta dame shi. Yara, muna kira gare ku, lallai ku tsaya Ku riƙa jin maganar iyayenku in suna gaya muku maganar abin da Allah ya ce, Annabi ce, suna sallam. Ku ji maganar malamanku da suke ɗora ku kan hanyar daidai, shine zaman lafiyar ku.
To ai dama masu iya magana kan ce in ka yi da kyau ka sani, in ma ka ƙi da kyan ka sani. Da fatan dai waɗanda ba su jin maganar iyayensu za su dawo su zamanto masu jin maganar iyayensu domin samun kyakkyawan sakamako. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV Gari ya Waye.